Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya biyo ta masarautar Katsina, magajin gari kuma hakimin Daura Alhaji Musa Umar ne ya tarbe shi. Ziyarar na daga cikin ziyarce-ziyarce na ƙulla dangantaka tsakanin masarautun Arewa wanda sabon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ke aiwatarwa. Ziyarar ta kasance wani hurumi na tabbatar da ɗorewar alaƙa da zumunci da ke tsakanin masarautar Daura da Kano. Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya nuna damuwarsa bisa irin matsalolin tsaro da ake fama da su a jihar Katsina da wasu sassan ƙasar nan, ya yi addu'ar Allah ya kawo ƙarshen matsalar. Sarkin ya bayyana cewa Katsina da Kano maƙotan jihohi ne, duk abin da ya shafi ɗaya ita ma ɗayar ya shafe ta.
Babu shakka dukkan abin da ya shafi Katsina jiha ya shafi Kano. Don haka ibtila'i na fitintunu da marasa kirki suke gudanarwa a ɓangarori daban-daban, muna addu'ar Allah ya tsaye da wannan abu.
Aminu Ado Bayero ya kuma tabbatar da ci gaba da bada goyon baya ga Mai Martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar don ci gaban masarautun guda biyu. A jawabinsa na maraba, Mai Martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar godiya ya yi tare da jinjina dangane da ziyarar da aka kai masa, a inda ya ce masarautar Daura da ta Kano sun fito ne daga asali guda.
Sarkin Kano Abdullahi Bayero aminin Sarkin Daura Abdulrahman ne kutan da kutan da kutan da kutan. Sarkin Kano Ado Bayero aminin Sarkin Daura Muhammadu Bashar ne kutan da kutan da kutan da kutan.
Ya kuma taya sabon sarkin murna kuma ɗa ga marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, wanda ya ce ƙasar Hausa dole ta yi koyi da irin halayensa don ɗorewar ci gaba. Sani Basiru a labaran NTA.